Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya ci gaba da tsaurara matakan kuɗi domin shawo kan hauhawar farashin kayayyaki. Daraktan sashen bincike na IMF, Pierre-Olivier Gourinchas, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake fitar da rahoton hasashen tattalin arzikin duniya a taron IMF da Bankin Duniya da ke gudana a birnin Washington DC. Menene wannan ke nufi? Ta waɗanne ɓangarori wannan mataki zai shafi tattalin arzikin 'yan Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya? Domin fahimtar wannan shawara ta asusun bankin lamuni na duniya, mun tuntuɓi wani masani kuma mai sharhi akan hada-hadar kuɗi ga abin da ya faɗa mana.
Eh, sunana Kasimu Garba Kurfi, kuma mu muna harkar kuɗaɗe wanda kuma muna diba harkar kuɗaɗe ta yau da kullum. To wannan kira yana kira ga cewa bankin Najeriya Central Bank ya ci gaba da tsawaitawa ƙara kuɗi na amsa domin wanda suke da kuɗi waje su ga cewa an ƙara kuɗin ruwa za su iya kawo kuɗin su ajiye bankuna. Amma gaskiya al'amari wannan abun ba zai haifa mana ɗa mai ido ba.
Kamar wanda suke da kuɗi a waje su zo su karɓa kenan, ko kuma wanda ya zo karɓa wurinsu ne za su ƙara yawan kuɗin ruwan da idan ya tashi mayarwa zai maido?
A duk wanda yake da kuɗi waje idan ya kawo mu banki, banki za su ƙara, za su ba shi kuɗin ruwa mai yawa. Kaga kenan an ƙara janye kuɗaɗe daga waje an maido su cikin banki. Amma wannan ba zai aiki ba, saboda canjin kuɗin da aka sa Najeriya tilas su yi, sun tattara kuɗin sun kai banki. So ko ka ƙara kuɗin ruwan ba zai ƙara kawo maka wani sabbin kuɗi ba. Sai dai kawai ya ba bankuna dama su canza kuɗin ruwan da suke cajin bashin da suka ba da. Domin dama a ƙa'idar Central Bank daidai MPR, wannan monetary policy rate, to suna iya ƙara kishi 5% na wannan.
Idan za a yi wa wanda bai fahimci me ake nufi da MPR bayani da Hausa, yaya za a sanya masa MPR?
To za a ce mashi shine ma'aunin da ake diba kuɗin da bankuna za su iya caji ga duk wanda zai amshi kuɗi wajensu.
Na'am.
Wannan shine ma'auni. To duk lokacin da ma'aunin nan ka ɗaga shi, to ka ƙara ba su dama su ɗaga abin da za su caji mutane. Ba su ɗaga dama abin da za su caji wanda ma aka baka a da suna iya canza shi, tunda ka sayar da bankuna suke. Don sun baka bashi dama akwai clause ɗin da yake cewa duk lokacin da muka ga lokaci lokaci za mu iya canzawa. To idan aka canza kuɗin yanzu sun tashi daga kishi 11.5 ya koma kishi 18%. Kenan yanzu za su iya cajin ka don dama an ba su damar su ƙara kishi 5. Kishi 5 ka ƙara shi ka tara shi da kishi 18 ya koma kishi 23. Duk wanda zai je banki yanzu yana amsa kuɗi za su cajin ɗin shi aƙalla kishi 23. Wanda wannan zai hana ma'aikata da kamfanona amsa kuɗi. Idan kuma ba za su amshi kuɗi ba, ba za su iya ci gaba da aikin su na yau da kullum ba, ba za su iya ɗaukar sabbin ma'aikata ba, kuma wannan zai shafi tattalin arziki baki ɗaya.
Da yake jawabi a wurin wannan taro, wakilin Najeriya a wannan wuri Daniel Lay yake cewa ai kusan tattalin arzikin Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a iya cewa san barka, lura da cewa ba a samu lalacewar tattalin arzikin ba a wannan shekarar baki ɗaya. Don haka tunda a kwanakin baya an yi wannan ƙari.
Wannan gaskiya ne in ka diba
Yanzu ma idan aka ƙara yi yana ganin cewa hakan zai kyautata.
GDP. Da ana tsammanin za mu ƙasa da kishi 3 sai muka yi kishi 3.2%. In ka diba duk ƙasashen da suka ci gaba sun yi ƙasa da kishi 3. Wannan ba ma'auni ba ne kaɗai da za mu diba yadda muke tafiya. Ni da kai mun san halin da ake ciki. Babu irin bala'in da canjin kuɗin nan bai kawo ma 'yan Najeriya ba. Sannan kuma a ƙara masu kuɗin ruwa, to gaskiya za a ƙara ba su wahala ne.
Kasimu Garba Kurfi kenan, wani masani kuma mai sharhi akan hada-hadar kuɗaɗe a Najeriya. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust.
Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko tira.com/aminiyatrust. Kuna iya malalubo shirin Najeriya a yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast da Google podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron shirin Najeriya a yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Filato a kan mita 93.3 da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, Arewa maso gabashin Najeriya, sai Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da ta Trust Radio ta intanet a trustradio.com.ng. To madalla, a farkon shirin kun ji wani masanin hada-hadar kuɗaɗe da bayanin shawarar asusun bada lamuni na duniya IMF na babban bankin Najeriya CBN ya tsaurara matakan kuɗi a ƙasar. Yanzu ga wani masanin tattalin arziki da bayanin yadda wannan shawara za ta shafi 'yan Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Adam, ni ne shugaban sashen koyar da ilimin tsumi da tanadi da kuma inganta rayuwar al'umma na jami'ar tarayya da ke Dutsen Jigawa. Ita wannan shawara a dunkule, shi bankin bada lamuni na duniya wanda ya bawa Najeriya ta hannun babban bankin ƙasa shine shi kuɗin da ake ɗorawa idan an karɓi bashi. Idan 'yan kasuwa da kuma 'yan Najeriya waɗanda suke ta'ammali da bankuna idan sun karɓi bashi su samu ɗoriyan ƙarin da ake musu, wato interest kenan. Ya zama an ƙara shi, interest kenan ba?
Wato kuɗin ruwa kenan. Eh.
Ya zama cewa an ƙara shi kuma an ɗau matakai waɗanda ba su biya ba, ya zama an ɗau matakai a kai domin a tabbatar cewa an bi hanyoyin da za su rinka biyan kuɗaɗen nan. Sannan kuma wannan ninkin da aka yi na kuɗi ya zama cewa shi ma an tabbatar cewa an aiwatar da shi. To wannan yana da abubuwa da dama wanda zai kai ga hanyoyi wanda zai daƙile abubuwa da yawa na tattalin arzikin ƙasa.
To, Dakta, wannan bari mu faro ta wannan ɓangaren, ta wane ɓangare zai shafi rayuwar ɗan Najeriya, ba gwamnatin ba tukun, 'yan Najeriya da mai tuyan ƙosai da manomi da direba da kuma ma'aikacin ofis? Ta wane ɓangare wannan shawara idan an ɗabbaƙa ta zai shafi rayuwarsu?
To idan muka ɗauke shi farko dai mahanga na shi karɓar bashi a bankuna wanda za a ƙara interest ɗin, wannan zai jawo kuɗaɗen da za mutane 'yan kasuwa, masana'antu da kuma mutane ma 'yan kasuwa waɗanda suke sufuri na kasuwanci yau da kullum, wato kuɗaɗen zai zama kaga bashin zai masu tsada. Domin idan za ka karɓi kuɗi masu yawa to za ka duba ka ga kuɗin da za ka biya kuɗin interest ɗin zai hauhawa. To za ka yi lissafi ka ga cewa idan ka karɓi wannan kuɗaɗen ka zo ka sa su a cikin kasuwanci ko ka sa su a cikin masana'antu, shin za ka iya a juya su sarrafa su har ka zo ka samu ka biya wannan kuɗin ruwan wanda yana iya zama kashi ta kaso 30 ko har 40 ma, za ka iya har kuma ka zo ka samu riba? To waɗannan abubuwan zai saka mutane da yawa ba za su iya zuwa su karɓa ba. Wanda su karɓa ma kuma zai yi wahala su sha da kyar. To wannan zai kawo ya zama cewa a kasuwanci da kuma harkokin masana'antu zai yi ƙasa. To idan ya yi ƙasa, ma'aikata da yawa waɗanda suke wani harkoki, ma'aikata masana'antun mu yawanci za ka ga ma'aikatan da suke da su idan har ba za su iya yin aiki to capacity ba, dole za su sallame su. Kaga za a samu mutane da yawa ba za su rasa ayyukansu. Mutane misali waɗanda suke aikin waɗannan ƙananan masana'antu da kuma sauran masana'antu waɗanda za su karɓi bashin nan, ba su karɓa ba su karɓi kuɗin nan saboda ya yi tsada. Dole ne su wasu masu aikin waɗanda yake sun yawa ba sa buƙatan dole su sallami mutane. In suka sallami mutane kuma mutane ya zama masu iyali an sallame su, kaga sun shiga wani hali kaka na kai. Sannan 'yan kasuwa na yau da kullum waɗanda suke misali waɗanda suke zuwa su siyo kayayyaki a ƙasar waje su kawo su siyar, ko kuma waɗanda suke harkokinsu na sana'a a cikin ƙasa, za ka samu cewa yanzu ba za su idan suna buƙatar su ƙarfafa jarinsu da wasu abubuwa ba za su iya ba, saboda suna tunanin cewa idan sun je sun karɓo wannan bashin ma a bankuna ya yi tsada 30, 40, saboda haka ba za su iya karɓowa ba, zai zama cewa abubuwa sun yi ƙasa.
To shi wanda yake aikin talaka ko kuma mutanenmu 'yan Najeriya na yau da kullum waɗanda suke kan titi suke harkokinsu, idan ba a samun hada-hada za ka samu cewa abubuwa za su daƙile, ba za su tafi yadda ya kamata ba. To wannan zai iya sa tattalin arzikin mutane ɗaiɗaiku da kuma a jimlace ya zama cewa ya yi ƙasa, kuma wannan zai shafi rayuwarmu, zai shafi abin da muke samu yau da kullum da kuma abin da ke shigowa a cikin lalitar mutane. Saboda haka za a shiga wani ƙangi na wahala. Wannan shawarar da aka bayar dole ne a ƙashi ita babban bankin ƙasa da kuma gwamnatin Najeriya ta nazari, ta duba ta gani a illolinsu a yanzu sun bayyana, kuma ya kamata a duba, domin idan aka riɓanya wannan interest da ake ɗorawa idan an karɓo bashi, to akasarin hada-hada na tattalin arziki zai yi ƙasa, kuma za a samu raunin ruwa da yawa, mutane marasa ƙarfi za su ƙara durƙushewa.
Na'am. To amma idan ka lura da bayanin da wakilin Najeriya a wannan zaure da yake bayani, ya ce kusan kasan da ke an taɓa ba da wannan shawara, an tsaurara wannan matakai, an kuma ƙara ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai ce abin da Najeriya take samu a matsayin ƙasa ƙaruwa ma ya yi, ba ma raguwa ya yi ba.
Na'am. Na'am.
To a mataki na ƙasa, ba wai mutanen ƙasa ba, yaya wannan shawara za ta shafi abin da gwamnatin ke samu?
Na'am. Na'am. To gaskiya a mataki na ƙasa za a samu ci gaba. Abin da ke faruwa, kana ji, idan za ka ɗau Najeriya a dunkule, za ka raba ta kashi uku. Na farko dai akwai su mutane ɗaukaku 'yan Najeriya waɗanda mun kai 211 har zuwa ɗoriya ma yanzu. Su ne mutane ɗaukaku. Na biyu kuma akwai mutane ɓangare waɗanda suke tafiyar da tattalin arzikin ƙasar Najeriya, waɗanda su ne masu kuɗaɗe manya-manya, masu masana'antu, wanda ke su kalilan ne, ba su kai kashi 5 daga cikin 'yan Najeriya ba. Sannan kuma na uku akwai gwamnati ita kanta da kuma abin da ya shafi a ma'aikatan gwamnati. To idan ka duba waɗannan za a ga cewa abin da yake shigowa ya ƙaru. Saboda me? Yanzu kaga wannan ƙarin da aka samu, ninninka kuɗaɗen da aka yi, bankuna za su ƙara samun interest, manya-manyan masana'antu za suna da ƙarfin da za su iya yi. To duk waɗannan za a samu ƙarin kuɗi wanda yake shigowa lalitar gwamnati, domin kaga idan aka samu ita gwamnati, idan masana'antu manya-manya su waɗanda za su iya wannan, idan bankuna suka ƙara wannan ruwan, za su samu kuɗi, za su samu ƙarin kuɗi. In suka samu ƙarin kuɗi, ka tuna ƙarin abin da za su biya gwamnati na haraji shi ma zai ƙaru. To wannan duka za a samu wannan haɓakan kuɗi na shigowa haraji da kuma haɓakan kuɗi na hada-hada, saboda su manya-manyan masana'antu, manya-manyan 'yan kasuwa, duk wannan ba zai dame su ba, saboda su waɗannan sun yi nisa, ba matsala. Amma gama garin 'yan Najeriya wanda suka su ne 95 na 'yan Najeriya, waɗanda suka su ne wajen miliyan 200 da wani abu, yanzu su waɗannan su ne za a samu wahala. Domin in ka duba za ka ga cewa dama masu kuɗin kalilan ne waɗanda suka riƙe tattalin arzikin Najeriya, su ne 'yan kalilan, 'yan kaso 5% kenan, kaso 5 daga cikin 100.
Na'am.
Su kuma ka 95 ɗin duk waɗannan dama su ne waɗanda yake 'yan gari gani irinmu. To saboda haka za ka samu in dai gwamnati za ta ɗau wani mataki wanda ya shafi tattalin arzikin ƙasa da kuma tattalin arzikin mutane, to waɗannan 95 ɗin waɗanda su ne masu yawa, so mun kai mu ko mun fi miliyan 200, su ya kamata a duba me zai shafe su, me zai same su.
Dr. Ibrahim Muhammad Adam kenan, shugaban sashen koyar da ilimin tsimi da tanadi da inganta rayuwar al'umma na Jami'ar Tarayya da ke Dutse, jihar Jigawa. Masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Halima Djimrao, sai editan shirin Sagir Kano Sale, Muhammad Awal Suleiman ke cewa ku huta lafiya.